Ƙasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka da suka fi yawan coci a wannan shekarar ta 2025. A lamba na 10 muna da ƙasar Zimbabwe. Wannan ƙasar ta Zimbabwe fa akwai coci da dama. Coci a wannan ƙasar sun haura aƙalla 18,000. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Zambia, inda wannan ƙasar ta Zambia fa coci na da yawa. Coci sun kai aƙalla 22,000 a wannan ƙasar. Kana a lamba na 8 muna da ƙasar Tanzania. Tanzania ta zo a lamba na 8 daga cikin jerin ƙasashe da suka fi yawan coci, inda coci a wannan ƙasar sun haura aƙalla 25,000. A lamba na 7 kuwa muna da ƙasar Uganda. Uganda ƙasa ne da akwai coci sosai. Coci a wannan ƙasar sun haura aƙalla 28,000. A lamba na 6 kuwa muna da ƙasar Ghana. Ghana ta zo a lamba na 6, inda wannan ƙasar ta Ghana fa akwai coci da sun haura aƙalla 1,000 har 32,000. A lamba na 5 kuwa muna da ƙasar Kenya. Kenya ƙasa ne da akwai coci fiye da duk yadda kake tunani malam, wa'anda sun haura aƙalla 45,000. Sai kuma a lamba na 4 muna da ƙasar Afirka ta Kudu, wato ƙasar South Africa kenan. A wannan ƙasar fa akwai coci da dama, wanda coci a wannan ƙasar sun kai aƙalla 55,000. Sai a lamba na 3 muna da ƙasar Ethiopia. Ethiopia ta zo a lamba na 3 daga cikin jerin ƙasashe da coci suka fi yawa a nahiyar tamu ta Afirka baki ɗaya, inda wannan ƙasar akwai coci wanda sun haura 1,000 har 60,000. A lamba na 2 kuwa muna da ƙasar DR Congo. Wannan ƙasar ta DR Congo fa ita ma akwai coci da dama fiye da duk yadda kake tunani, wanda coci a wannan ƙasar fa sun kai aƙalla 1,000 har 75,000. Sai da ƙarshe a lamba na 1, ƙasar da ta fi kowane ƙasashe yawan coci a nahiyar Afirka baki ɗaya ita ce ƙasar Najeriya, inda wannan ƙasar ta Najeriya fa akwai cocin da sun haura aƙalla 1,000 har 95,000.